Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan zazzafan update. Kamar yadda za ku ji wannan bayanai daga wata fusatacciyar matashiya inda take maganganu da cikin ɓacin rai da sauransu haka. To, a bar yi mata uzuri ne bisa duba da halin da ake ciki na ƙasa. Kamar yadda ta faɗa, an kashe iyaye, an kashe 'ya'ya, ba irin nau'in mutanen da ba a kashewa. Wasu matan sun zama zawarawa, 'ya'ya sun zama marayu, ga su nan wasu mazajen kuma sun zama gwagware sanadiyan kashe matayensu. Halin da muke ciki na Najeriya, duk wanda yake zaune a Najeriya ya san halin da ake ciki, balle ma ko da a ce mutum a wajen Najeriya yake, babu irin kisan kiyashi da ta'addanci da cin mutuncin da ba a yi a wannan ƙasa tamu mai albarka. Zuba ido da nuna halin ko in kula shi ke ƙara ta'azzara wasu abubuwan, amma wani lokacin ana buƙatar mutum ya fito ya cire tsoro, ya nuna ma duniya right ɗinsa, kamar yadda 'yan kudu suka fito suka nuna wa duniya cewar su 'yan Najeriya ne kuma suna da right, ba su yarda da goyon bayan abin da ke faruwa ba. To, haka ya kamata ya zama cewar mu ma Arewawa mun yi. Ku dai ji update ɗin da kuma wasu update masu daɗin ji kamar yadda za ku ji. Kada ku manta ku ci gaba da mana subscribe da like da sharing domin sauran wasu amfana baki ɗaya na Rasulu Update.
Sojojin Najeriya, don ubanku ku tashi daga bacci, don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya, yara sun gaji da asarar iyayensu, yara sun zama marayu, mata sun zama gwamraye. Don ubanku ku tashi daga bacci. Yara sun zama abun tausayi, yara da yawa ba su da uba ne sakamakon an kakkashe musu iyaye. Don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya. In kuka yi wasa yanzu kowace mace za ta daina auren soja. Don abubuwan da ake da sojoji, mata da yawa sun zama gwamraye, mata da yawa sun zama basu da mazaje, mata da yawa an kakkashe musu mazajen su kuma sakamakon wa'annan 'yan duruwa suna kakkashe musu mazaje. Yara da yawa sun rasa iyaye. Don ubanku ku tashi daga bacci. Sojojin Najeriya, don ubanku ku tashi daga bacci. Ina jiragen da aka kawo muku? Ina jiragen da aka kawo muku? Don ubanku ku gaya wa kwamandan sojojin Najeriya a ba ku oda domin ku je ku kakkashe wayannan mutane. Don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa baƙaƙen kaya, yara sun gaji da zama.
Duk duniya ba abun baƙin ciki da abun takaici a ce mace tana kallo mijinta ya mutu a dokan jeji a wulaƙance, wanda bata taɓa tunanin wannan abin zai faru da ita ba. Mace ce masu ‘ya'ya da iyali da yara, masu izza da gida da kuɗi. Yau a wayi gari a ce mijinki an kama shi, an ɗaure shi a sarƙa a cikin dokar jeji, sauro ya ciza, kunama ta ciza, duk wani abu na ƙwarin jeji ya ciza. Amma duk da haka ba a zo an cece shi ba, a gabanki ya faɗi ya mutu, ya mutu a gabanki, kuma a ɗauke shi a zo a jefar da shi, daga baya zuwa a yi jana'izarsa. Me ya amfanin gwamnatin Najeriya? Me ya amfanin? Wallahi ba za mu taɓa zargan kowa ba, illa iyaka mu zargi gwamna Dikko Raɗa, gwamnan Katsina. Gwamnar Dikko Raɗa yana ɗaya daga cikin da wanda ya sa dalilin wannan bawan Allah ya bar duniya. Kuma sannan abu na biyu shine, ina so me amfanin abokantar sojojin? Me amfanin sama da share shekara 35 da bawan Allah nan yayi yana mulki, yana aikin soja, yau ya shiga cikin jarabta, a ce ba za a bashi support? Idan ba ku ba da support wajen kwato shi da ma'aikata ba, ku ba da dama a je a karɓo shi da kuɗin da ya nema da kansa mana. Idan gwamnatin ba za ta iya zuwa ta kwato shi da ƙarfin soja ba, tun da soja ne, sun zama 'yan daudu, sojojin sun zama wulakantattu, sun zama tsinannu. Yau masifar ba akan talaka ba, akan nasu ma ba za su iya tsiratar da shi ba. To, ku ba da dama a cikin dukiyar da ya mallaka a je a karɓo shi mana. Amma kuka ja baki kuka yi shiru, ku ba ku je kun karɓo shi ba, gwamnatin Katsina bata je ta karɓo shi ba, ba ku ba da dama kuɗin da ya mallaka ya nema. Na rantse da girman Allah, a lokacin da bawan Allah nan yake da rai, na rantse da girman Allah ya yadda ya ba da dukiyarsa ga baki ɗaya wanda ya mallaka wajen cetar da ransa da na matarsa. Amma kuka ƙi, kuka ƙi. Yanzu gashi nan a banza ya je ya mutu, kuma kun zo kun dame mu da surutun banza da surutun yofi. Yan ta'adda kawai. Gwamnan Katsina shine ɗan ta'adda.
Sannan kuma ba mu ga amfanin 'yan daudin sojojin Najeriya ba. Ina abokantar sojan take? Ina aikin da ya yi? Ina manya-manyan abokanansa? Ina yaransa? Ina matansa? Kun cuce su, kun ci amanarsa. Ba abin da za ku gaya Allah. Ku da kanku ko kashe kanku, ko kashe shi. Ku da kanku kun san yadda Najeriya nan take. Kun sani, kun san yadda ta'addancin nan yake. Kun sani me suke buƙata? Kuɗi ne. Bawan Allah nan yana da kuɗi, ku ba da kuɗin. Tunda ku Allah ya sa ba ku da zuciya, ba za ku iya zuwa, kun zama 'yan daudu mata, ba za ku iya zuwa karɓo shi ba, sai ku yi amfani da dukiyar da Allah ya basa. Amma cikin ikon Allah, abin takaici, abin bakin cikin ma, a gaban matarsa, abin da ya riga ya shiga cikin record ɗinta, har ta mutu ba za ta iya manta ba. Wallahi matar nan ba za ta yi dogon rai ba. Wallahi wannan abin shi zai tafi da ita. In ku ba ku san meye mutuwa ba, ba ku san me ake ji wajen irin wannan masifar ba, wallahi azin ku je ku samu wanda suka gani da idan su. Shi yasa shi matsalar dan arewa, masifa in dai bata zo kansa ba kawai ƙarya ce, ƙarya ce. Amma idan ta zo kansa, yanzu kaga ƴan uwansa da ƴaƴansa yanzu za su dinga jin abin da wasu suke ji. To abin da muka nema muka rasa kenan. Masifa in bata zo gunka ba, ƙarya ne, tatsuniya ce kawai. Wallahi a yanzu gwamnan Katsina na ɗaya daga cikin wanda ya sanadiyar mutuwar wannan bawan Allah. Abu na biyu kuma, sai 'yan daudin sojojin Najeriya, ba ku da amfani. Ina abokanansa? Me amfanin ku? Yau in ma gwamnatin bata ba da dama ba, ku a tsakaninku wanda ya yi aiki yana da abokanai sama da shekara da shekaru, manya-manya ne, ba za ku ba da dama wajen kwatarsa ba? Idan kuna tunanin cewa ba za ku iya karɓo shi ba, to ku ba da dama mana a kuɗin da ya mallaka ya karɓo kansa, idan gwamnatin ba za ta yi ba. Amma ina ji gwamnan Katsina ya ce fa shi ba zai ba da dama ko ya ba da kuɗi a ba a kai wa ɗan ta'adda ba, amma idan an kashe ɗan ta'adda zai kula da iyayen, zai kula da iyayen waɗanda aka kashe wa ɗan ta'adda. To gwamna duk ɗaya, yanzu an kashe soja, an kashe janar, sai ka je kuma ka kula da iyayen. Abun kunya kawai. Allah isa mu wallahi. Ubangiji Allah ya sa ya zo kanku da ƴan uwanku da matanku da danginku wanda kuka fi so, kuka ji, kuka fi ji a ranku. Ubangiji Allah ya sa wannan ta'addancin ya zo kansa tunda ya zo kanku, tunda mun tabbatar ba so kuke ya ƙare ba, ba so kuke zo a zo ƙarshe ba. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, Allah sa yanda wannan abin ya faru da wannan bawan Allah, duk wanda suka san suna da hannu, suna da sa hannu da yanda za su yi wannan abin ya ƙare, ko kuma suna da hannu akan yan ta'addan nan, Ubangiji Allah ya jarabce su kafin su bar mulki ko kuma kafin su bar duniya, ya jarabce su su ma su ya aikin nafin ɗinsu ko danginsu ko uwarsu ko ubansu ko danginsu, wanda dai za su ji a ransu tabbatar da cewa da gaske ana jin ɗacin abin da ake ji. Allah ya san mu.
'Yan zanga-zangan kudancin a Najeriya fa har yanzu ba su daina zanga-zanga akan mutane 20 da wani abu da aka sace musu a Kogi State ba. Ba su fa manta ba. Ba su daina ba, zanga-zanga ƙara canza sabon salo take yi. Na rantse da Allah, Arewa ba Najeriya ba ce. 'Yan Arewa, ku cire kanku a Najeriya, ku ba Najeriya ba ne. 'Yan kudancin Najeriya su ne 'yan Najeriya. Saboda me? Su ne masu kishin 'yan uwansu, kuma su ne masu kishin kansu, su ne masu kishin yankinsu. Duk halin da muka shiga ciki, na rantse da Allah, karka zargi shugabanninka. Karka zargi shugabanni, karka zargi kowa, wani shugaban ƙasa, wani komai, ka zargi kanmu kawai. A daidai lokacin da ake ƙoƙarin kashe mu, ake ƙoƙarin kama manya-manyan sojojinmu ana kashewa, a daidai wannan lokacin fa wasu suke iban gayya suke zuwa majalisa suna cewa sun yarda da wannan gwamnatin. Sun yarda da wannan gwamnatin. A kuke tunanin cewa sauƙi zai zo mana Arewa har a samu zaman lafiya kamar yadda kudu aka samu? Na rantse da girman Allah, yaran da aka iba a Kogi State idan suka fito ba za ka sake ganin wani ta'addanci irinsa ba. Very Dark Man fa har yanzu bai bar barrack ɗin, babban barrack na sojojin sama inda yake gudanar zanga-zanga ba, bai basa ba fa. Ana cikin kwana na uku yanzu. Ana cikin kwana na uku yanzu. Davido har yanzu yana nan yana ikirarin cewa a da wannan yaran. Duk wani dan kudancin Najeriya wannan abin yake fighting 20 da wani abu. A yanzu idan zaka je ka lissafa al'umma Arewa, mun fi ƙarfin mutum. A yanzu in za a lissafa wanda aka sace, wallahi sun fi ƙarfin 500 ko 1000. Wanda aka sace da ɓangaren Maiduguri, da ɓangaren Zamfara, da ɓangaren Sokoto, da ɓangaren dukkan inda ake sace-sace na Arewa, wallahi mun fi ƙarfin mutum 1000. Amma ko magana ba a yi. Yanzu an zo an fake da maganar, an zo kuma.
Wallahi kun ga abin da ke faruwa cikin jihar Zamfara. Ku duba ku gani da Allah jama'a. Ku duba ku gani. Wallahi ku gama gudu mu koma. Ku gama halbi mu koma, wallahi ba mu bari. Wallahi sai mun zanga zanga.
Ni yanzu ana garin mu ba kowa ko
Da rantse Allah ku gama halbi mu koma.
Wallahi. Noma ma ba mu yi. Noma ma ba mu yi cikin garin mu wallahi. Gashi yanzu haka ma sun ɗauke mana.
Wallahi ba mu yadda.
Miliyan 3
Ku gama mu koma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato kwana biyu abubuwa da dama sun faru, kasancewa ban da lafiya ban samu damar yin bidiyo ko ɗaya ba.
Amma dai yanzu alhamdulillahi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan matasan jihar Zamfara ne waɗanda sun ka fito sun ka yi zanga-zanga, sun ka tara hanyar daga ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda zuwa ƙaramar hukumar Shinkafi Local Government, suka tare suka ce ba shiga ba fita sabida ta'addanci da tashin hankali da yake faruwa a yankunan su baki ɗaya. A cikin bidiyo ɗin za ku ji wani na cewa su ko noma ba su yi, wani yana cewa an tada garin su baki ɗaya. Maganar ta ji hankali na a cikin bidiyon shine wanda yake cewa su gama halbe-halben su, ko ina ba su zuwa, kuma su gama halbe-halben su za su dawo su ci gaba, wallahi sai sun yi zanga-zanga. So al'umma ku sani, ko in ce gwamnatoci na arewacin Najeriya baki ɗaya ku sani, na rantse da Allah wannan ta'addancin mafitar ku guda, zaman lafiya ku guda, kusan duk yadda za ku yi ku kawo ƙarshen shi. Amma idan ba ku kawo ƙarshen wannan ta'addancin ba, wallahi gobe gobe yadda al'umma ba sa jin daɗi, na rantse da Allah ba za ku ji daɗi ba. Kuma a cikin Najeriya kuma kuna da madafun ikon, kuna da sojojin, kuna da 'yan sandan, kuna da dukkanin tsaron da ake buƙata kuna da shi. Amma na rantse da Allah in an ka ci gaba da tafiya a haka, wallahi gobe ba za ku ji daɗi ba kamar yadda sauran talakawa ba sa jin daɗi. Wannan maganar da na kawo muku ta yadda yake cewa jami'an tsaro su gama halbe-halben su ba za su je ko ina ba, kuma su gama halbe-halben su su dawo su ci gaba da zanga-zanga, wata alama ce take nuna muku cewa duk wani matashi ko duk wani ɗan arewa wanda ake ta'addanci a yankin su, an yi yau an yi jiya, har dai waɗanda suke cewa ma an tada garin su baki ɗaya, yanzu suka fara furta cewa su a gama halbe-halbe za su koma su ci gaba da zanga-zanga, babu inda za su ce. To idan an ci gaba fa, ko an zo ana zanga ko an zo ana halbe-halben, wata ran in sun fito ba za su kauce ba fa, sai dai jami'in tsaro ya ɗaga bindiga ta sama. Zuwa zuwa kuma in sun tashi, na rantse da Allah bore za su yi, za su je duk wata gwamnatin jiha su ci ubanta. Yar tabbari 'yan ta'adda suna cin ubansu, suna ragargaza su, za su zo gwamnan hawa su ragargaza sa, su toya ta, su tashe ta aiki. Wallahi ba zancen wasa ba ne, na rantse da Allah ba zancen wasa ba ne, wallahi ba zancen wasa ba ne. In dai an ka ci gaba da tafiya a haka, wallahi duk yadda ɗan arewa bai ganewa, billahi lazin la ilaha illa ho, gobe sai yayi bore. Kuma duk da ɗan arewa ya shirya sadaukar da rayuwa ta yi akan inci ne, wallahi babu wani shugaba da zai sake rantsa ido. Wallahi wannan rantsuwa ce, kuma ku rubuta ku aji. In dai kun ce ku shaggu ne, a ci gaba da tafiya a haka, wata ran za ku yi bayani kuma za ku ce mun faɗa muku. Ku kuma matasa, ku ci gaba da kishi da nuna adawa da zaluncin da ake maku. Ku nuna kun san ciwon kanku, kun damu da naku. Ku dinga fitowa kuna nuna kun damu da kisan gillar da ake maku. Kada ku zama sakarkaru kamar yadda ake ɗaukar mu sakarkaru. Kuma dan muna sakarkarun ne, to mu nuna wa duniya cewa mu ba sakarkarun ba ne. Kuma na yaba da niga matasan jihar Zamfara sun fara bushe idanunsu, suna fitowa suna yin abin da ya kamata.
Wato wani abin takaici sai a arewacin Najeriya. Idan ka ga 'yan arewa sun zo kafafen sada zumunta suna hayagaga ana surutu, to an bayyana tsiraicin wani ne ko tsiraicin wata, ko kuma an je an tono sirrin wasu aka bayyana a duniya. To shine za ga hankalin mutanenmu na arewa ya karkata a harkokin kafafen sada zumunta, suna surutai akan abin da ya faru. Akwai abubuwa da suka faru guda uku. Na farko, kisan General Rabe Abubakar. Abin takaici, abin ban haushi, abin damuwa, abin nuna tashin hankali. Bawan Allah nan yanzu sai matan shi, an kashe shi. Gwamnatin jihar Katsina ta ba da wannan sanarwar, ni ma a nan na ga bayanin. Abin da ya tada min da hankali, a daidai lokacin da mutanen kudu suka je Abuja da wasu birane na kudu suna zanga-zanga saboda kwashe yara da malaman Oyo, a lokacin mu kuma mutanenmu na arewa, 'yan fim da wasu ɓata gari suka je suna nuna goyon bayansu ga gwamnati a wannan lokacin Abuja. A daidai kuma lokacin aka kashe General Rabe Abubakar. A daidai lokacin batun Salim Goje da Hadiza Gabon da bayanin batun tsiraicinsu ya fito kafafen sada zumunta ana yadawa. Arewa mai hankali, ya kamata mu sa abin da muke yi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wallahi wallahi ina jin takaici.
Da irin halin da muka tsinci kanmu a ciki, ba mu san inda muka fito ba, ba mu san inda muke ba, ba mu san inda za mu ba. Arewa, mutanenmu na arewa ba tunani ba, ba ma fahimta kwata-kwata. Mun zama sakarkaru, mun zama shirme, mun zama kidahumai, mun zama jahilai, wanda duk da baya tare da mu. Kafafen sada zumunta na zamani, abinda muka koma kenan, ana yaƙin mu lokacin da ya
Bello Matawalle ya ce Allah ne kaɗai zai iya kawo tsaro a Najeriya. Ni kuma na ce mai wallahi ƙarya ne. Dalilin da yasa na ce haka shine, duk wani abin da Allah ya yi a duniya, wallahi Allah ya sa mai sababi. Sannan kuma wannan magana da kuke yi na cewa Allah ne kaɗai zai iya kawo tsaro a Najeriya, wallahi ma Allah ƙarya ne, cin amana ƴan uwanku ne, kuma zalunci kuke aikatawa. Me yasa kai da kasancewa Allah ne kaɗai zai iya kawo tsaro a Najeriya, lokacin da kake neman gwamna ka fita kai campaign, me yasa ka cire maƙudan kuɗaɗe domin ba wato delegate? Me yasa kuka cire maƙudan kuɗaɗe domin zuwa ku sai jam'iyyu, ku sai 'yan takara, sannan kuma ku je ku yi rijistar zaɓe? Me yasa ka cire kuɗinka ka sayo fom? Me yasa ka je ka yi zaɓe? Me yasa aka rantsar da kai mulki, da ka zo saka ƙara komawa ka ci gaba da kashe kuɗi, kana karɓar mutane, kana kiran suna zuwa gidanka, kana masu wanka, suna dawowa jam'iyyar ku? Ai Allah ne kaɗai sai baka mulki. Ko ka shiga jam'iyyar siyasa ko baka shiga ba, Allah zai iya mai da kai gwamna. Me yasa ka sai fom ɗin takara? Me yasa ka tsaya takara duk da in Allah ya so ka zama gwamna zaka zama? Lokacin da ka faɗi zaɓe, me yasa ka je kamun kafa ka zama minista? Eh, kawai ku sauka. Ku gaya Bello Matawalle yanzu ya sare ya karye, sauka. Saboda daidai lokacin da aka bi dare aka kashe mutane sama da 20 a Goron Namaye a mazaɓarka ta Maradun a jihar Zamfara, a daidai lokacin kake gaya wani wai Allah zai kawo tsaro. Allah ne kaɗai zai iya kawo kuɗin. To kuɗin da kuke cirewa ake ware maku na budget na tsaro, me yasa ake ware kuɗin? To a daina ware kuɗin tsaro, a daina baku motocin aiki. Tunda Allah zai kawo tsaro, sai mu jira Allah ya kawo tsaro a Najeriya. Babu wa'inda suka rena mutane da wa irin shugabannin Najeriya. Wai ministan tsaro ke gaya mana Allah zai kawo tsaro. Me yasa aka kirkiro ma'aikatar tsaro tunda an san tsaro yana wurin Allah? Eh, me yasa ake kirkiro ma'aikatar tsaro? Me yasa ake cire kuɗi ana kaiwa ma'aikatar tsaro din? Me yasa kai da kace Allah yana ba Allah ke kawai ya isa ya kawo tsaro, me yasa kake yawo da jerin gwanon sojoji? Ai Allah kaɗai sai tsare ka. Idan Allah ya tsare ka, babu wanda ya isa ya kai maka farmaki. Me yasa kai kake tsare kanka kana gaya mana mu 'yan Najeriya wai Allah ne kaɗai zai ba mu tsaro? Wannan cin amana ƙasa ne, wannan zalunci ne. Sannan kuma dole mu tashi mu yaƙi wa'annan mutanen domin ba su shirya kawo tsaro ba. Mu za a gaya ma Allah kullum? Mu 'yan arewacin Najeriya mu ake yaudara da addini. Yanzu wani zai ce na yi ɓatanci. Yes, wani zai ce na yi ɓatanci. Ni bai ɓatanci ba. Wanda ya ɓatanci kun san shi, saboda shi ne bai san da cewa akwai sabab. Allah ya ce mai riko da sabab ba. Allah kaɗai ya isa ya sa ka aljanna domin shi yake da aljanna. Amma billahi lazi, idan ka je lahira a matsayinka na mushriki, aljanna sai dai kaga ana yi. To me yasa Allah ya ce mu shiga musulunci? Me yasa Allah ya ce mu yi sallah? Me yasa Allah ya ce mu yi zakka, mu yi haji? Me yasa Allah ya ce mu je yaƙi, mutu, mu shahada? Da Allah ya san da cewa duk wanda zai shiga aljanna Allah ya riga ya tsara shi. Tabbas mun yadda Allah ya tsara wanda zai shiga aljanna, Allah ya tsara wanda zai shiga wuta. To me yasa Allah ya aiko manzanni? Me yasa Allah ya aiko annabawa? Lokacin da manzan Allah, Allah ya tabbatar mashi zai bashi nasara, tabbas Allah ya alƙawari zai tsara addinin musulunci. To me yasa manzan Allah ya je yaƙin Badar? Me yasa manzan Allah ya je yaƙin Uhudu? Me yasa manzan Allah ya je Gazwatul Ahzab? Domin tabbatar da tsaro ga addinin musulunci ne. Wato kana gaya mana wato sojoji ba za su je yaƙi ba kenan, Allah zai kawo mana tsaro. Wanda cin amana ce, cin amana Allah ne, cin amana addinin Allah ne, cin amana al'umma ku ne, kuma cin amana ƙasa ne. Saboda haka 'yan ƙasa, ku yi sharing wannan bidiyon. Mutanen nan ba su shirya kawo tsaro ba. Sannan ko jiya na gaya muku a bayanin shugaban ƙasa, abin da yake cewa 'yan ta'adda wai su zo su yi saranda, wai su zo su an buɗe musu ƙofar tuba. Wanda ya ce ya buɗe ma ɗan ta'adda ƙofar tuba shine zai kawo tsaro? Wallahi mutanen nan abada ba za su kawo mana tsaro ba, za su tsare mu ba. Wannan magana yau nake da ikon yin ta saboda ina waje, ina da freedom. Takan iya yiwuwa cikin daren nan wani abu ya same ni, takan iya yiwuwa zuwa gobe da safe ku ji wani abu ya same ni, ba zan samu damar muku wannan magana ba. Damar da Allah ya bani yanzu ita ce nake damawa da ita. Saboda haka ko ku aje wannan bidiyon, ko ku share shi, ko ku tura shi ya je wurin mutane domin su tabbatar da halin da ake ciki, wannan ya rage wurin ku. Na san gobe kila ina so in yi bidiyo in ga muku gaskiya, amma ba zan samu dama ba, kila wani abu ya same ni. Kawai dai ku ci gaba da muna fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Jama'a, ƙungiyar Arewa Youth Media Movement tana faɗi tashi. Kuna ganin dai halin da ake ciki. Ku sa wannan ƙungiyar cikin addu'a. Allah ya sa mu dace. Na gode. Sunana John Tech. Peter Obi ya ce zai saki Nnamdi Kanu idan ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Sannan ya ce babu wani dalili ko hujjar riƙe Nnamdi Kanu. Ina 'yan Kwankwasiya? Yau na dawo. Yau na sake dawowa, ku zo ku ci gaba da zuba bacin ku a comment section da zaki da la'anta. Na tabbatar da cewa duk masu goyon bayan waɗannan mutanen su ne la'antattu.
A daidai lokacin da muke cewa ana kashe mana 'yan uwa a kudancin Najeriya, sannan kuma Nnamdi Kanu kowa ya sani yana da gudun wanda yake baya wurin kashe 'yan arewacin Najeriya a yankin Inyamurai. Sannan kuma ita kanta Najeriya, duk zaluncin Najeriya, ta tabbatar da cewa Nnamdi Kanu dan ta'adda ne, sannan ya kashe mutane, sannan har ma an yi ruling, an yanke mai hukunci wanda yake zaman kurkuku a jihar Sokoto. Yau kwatsam mun gaya muku cewa har yanzu Peter Obi fa bai yarda da Nnamdi Kanu dan ta'adda ba ne, duk da yawan mutanen da ya kashe ya hallaka. Ya kashe sojojin Najeriya, ya kashe 'yan sandan Najeriya, ya kashe fararen hula, kai ya sa dokar ta ɓaci a yankin. Amma har yanzu 'yan Kwankwasiya suna ganin maganar da muke gaya musu cewa kamar kiyayya ce da madugunsu muke yi. Mu ba ruwanmu da madugunku. Madugunku bai kai ma mu tsaya muna kiyayya da shi ba a halin yanzu, saboda halin da arewa take ciki mu ba mu maganin madugunku. Abin da muke ce muku shine madugunku ya sauka hanya, madugunku ya tsallaka titi, madugunku ya sauka shoulder. He missed the way at all. Saboda haka idan madugunku ya dawo kan hanya, ya taimaka domin a kawo ƙarshen bala'i da zalunci da ake yi da danne da ake ma arewacin Najeriya, mu za mu taimaki madugunku, za mu tallata madugunku. Amma mu madugunku bai ma kai fagen mu yi adawa da shi ba yanzu, saboda mu arewa muke kallo ba madugunku ba. Arewa muke kallo ba wai kanan ku ba. Saboda haka duk wanda ya hito ya ga gaskiya akan madugunku ko akan hanya dai, ko da gangan ko da hanya mai bullewa ce ko bullewa ce, za ku zo ku zage shi. Satin da ya wuce na sha zagi, amma wallahi lafiya ma zagin ya kara man, saboda ni ko a jikina ban ga kun kuskure ba. Kuma ko yanzu duk wanda bai zage ni ba, ni ban ji daɗi ba. Ku ci gaba da zagi, amma ku tabbatar da cewa ba za mu zura ido a rusa arewacin Najeriya ba, ba za mu zura ido a kashe mutanen arewacin Najeriya yanda aka kashe su Sardauna da Tafawa Balewa ba, ba za mu ƙara mara ma wa'inda suka kashe muna manyan jagororin da suka kwato 'yancin Najeriya baya ba a wannan zaɓe za a yi na 2027. Sannan ba za mu zaɓi kowa ba sai ɗan arewacin Najeriya. Wannan aƙidan mu ce mu ta matasan arewacin Najeriya, sannan ita za mu yada, ita za mu tallata. Sannan duk wanda ya ce zai tsallaka mana layi ya shiga gaban arewacin Najeriya ko ya kawo abin da zai haifar mu arewa matsala, wallahi tallahi za mu kaɗe shi. Duk wanda ya tsallaka mana titi bai duba ba, za mu kaɗe shi, ba ma dugunku ba, kowane ne. Saboda haka arewa first, arewa muka sani, ita muka sa gaba, ita za mu duba maslahata, sannan kuma ita za mu taimaka, ita za mu tallata. Sannan 'yan arewacin Najeriya da suke ganin kamar wani ya ɗauki ba wani ɗauki nauyin mu, ku jira ku ji, sai kun ji mun ce a zaɓi wani azzalumi, sai ku zo ku kafe muku zage mu. Duk mutumin da ko dan arewa ne muka gano ba alheri ba ne, ba za mu tallata shi ba, ba za mu zaɓe shi ba, bai za mu kira da cewa a zo a zaɓe shi ba. Duk wanda muka tabbatar nagartaccen mutum ne, za mu tallata shi, ko ba ko sisi za mu tallata shi, za mu tallata shi, za mu bashi gudunmuwa. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. To Peter Obi ya bayyana aniyar su ta ƙasar Biafra, tunda ya ce zai sako Nnamdi Kanu, kuma ya ce Nnamdi Kanu bai aikata laifin komai ba. Kenan duk waɗanda aka kashe ƙarshen jagorancin Nnamdi Kanu sun tafi a banza. Allah ya daren naka ya lalace. Yan Kwankwasiya, ku yi abin da kuka ga dama da ni.
Banda a wannan Najeriya tamu, banda a wannan Najeriya tamu, ina ka ga ɗan ta'adda yana da zarafi da ikon sace janar ɗin sojoji su kutum? Ko former ne ko mai ci ne, amma janar na soja a ce ɗan ta'adda ya sace shi, wannan ba ƙaramin babban labari ba ne ba. To idan janar na soja ya satu, wannan me yake alamta wa ɗan Najeriya da yake ordinary ɗan Najeriya civilian ne a gari? Le losing hope. Bai da wani ƙwarin gwiwa akan abin da ya shafi tsaro a ƙasa. Babu abin da ba zai iya faruwa da shi ba. Maganar hope ma ka cire ta kawai, sai dai Allah ya kiyaye. Janar na sojoji ya satu, me ya rage? Kai waye da ba za ka satu ba? Kai waye da ba za ka ɗauku ba? An kullum abin da nake magana, waɗannan bandits ɗin ba wai mu suke ƙalubalanta mu talakawa ba. Duk lokacin da suka aikata aikinsu na bandit, har suka saka kyamara suka ɗauka, suka yi bidiyo suka yada, suka ɗauko kuɗin fansar da ake ba suka yada, gashi abin da suke karɓa, they are challenging the government, they are challenging the security agencies, they are challenging the system, they are telling the whole world cewa babu abin da gwamnati za ta iya musu. They are living within Nigeria, suna amfani da layukan Nigeria, suna neman kuɗin fansa kamar da suka wani Najeriya ɗin. Sun sace shi a Najeriya, sun kira da layin Najeriya, ba a bada kuɗin fansa ba, sun kashe shi. They are challenging the government. Gwamnati ba za ta iya tracing ɗinsu ba ne? Gwamnati ba za ta iya kama su ba ne? Gwamnati ba ta iya kawo ƙarshen su ba ne ba? Menene abin da gwamnati ke da ba za ta iya kawo ƙarshen waɗannan? Shugaban ƙasa a Democracy Day je ya yi speech, shi ma da kansa ya yarda akwai insecurity a Najeriya, tunda har gargaɗi yake yi cewa idan Waɗannan 'yan ta'addan ba su yi surrender ba, za su yi amfani da ƙarfin gwamnati wajen kawo ƙarshen su. For how long? For how long abin zai ci gaba da zama pending, ana ba su lokaci su yi surrender ko a ɗau mataki a kansu? Yau shekara 3 ana cikin wannan hidimar. Idan da akwai abin da gwamnati za ta iya yi ta sa ƙarfinta wajen magance harkar nan, don me yasa za ta ba su sharaɗi cewa su tun yaushe ake bandit? Wani wa'adi za a ba su? Wani sharaɗi za a yi musu? Akwai waɗanda an yi sulhu da su, sulhu bai yiwu ba, sun ci gaba da iskancin nan, ta'addancin nan, kowa ne na kyamarsa. For how long ne za a ci gaba da ba su sharaɗi ku surrender ko mu ɗau mataki? Ku ɗau matakin da za ku ɗauka idan har akwai hanyar da za a ɗau matakin nan. Idan kuma ba so ake ana cewa waɗannan bandits ɗin, a magana da ake cewa nobody is above the law, amma su they are far and far above the law. Su a saman doka suke, ba wanda zai iya musu wani abu. Suna challenge. Daga lokacin da mutum ya fito ya ce gwamnati bata isa ba, daga lokacin da ya zo mutum ya nuna wani abu da gwamnati bata yarda da shi ba, constitution ba yarda da shi ba, ya zo yana yin sa kuma gwamnati tana kallon sa bata iya masa komai ba, yana challenging din gwamnati ne akan ba abin da za ta iya masa, ba wani mataki da ta ɗauka a kansa. We are totally and entirely losing hope. Nigerian system ɗin ya lalace. Nothing, ba abin da zai iya faruwa sai dai mutane su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su kuma tashi tsaye, su tashi tsaye.
Wato yanzu nake cin karo da wannan magana ta mai girma Daddy Sunusi Lamido Sunusi. Daddy, wannan magana magana ce mai inganci. Daddy, wannan magana ce mai matukar kyau, wadda ya kamata a yaba maka, a jinjina maka bisa faɗarta da kai. Domin gaskiya ce ka tsage mai ɗacin gaske. Daddy ya ce, aikin gwamnati ba wajen tara arziki ba ne ba, bi ma'ana ba wajen tara dukiya ba ne ba, waje ne da ake hidima ga al'umma. Wannan magana ko shakka babu akwai hikima, akwai sanin ya kamata a cikinta. Daman kuma Daddy ka san akwai ilimi, akwai arabu, akwai boko. To amma tambayar da muke a nan shine, wato Daddy, ka san abin da baka gane ba shine, yanzu kana ɗaya daga cikin rukunin mutanen da ake kallo a matsayin manya-manyan attajirai da muke da su a ƙasar nan. To Daddy, ka san ko ɗan kasuwa ne da suke tara duniya su tara kuɗi. Zaka ji idan su Dangote suna ba da tarihin yadda suka tara kuɗi. Zaka ji na taɓa jin sanda Dangote ya ce har a singa yayi dako, yayi kaza, yayi kaza, daga taro zuwa sisi, daga kwabo zuwa naira, duk ga yadda ya dinga jujjuya kuɗi har ya zama abin da ya zama a matsayinsa na ɗaya daga cikin masu kuɗi na Afirkacin duniya ma gabaki ɗaya. To Daddy, mu a sanin da muka kai ma'aikacin gwamnati ne, ya kamata yadda mutane suke maka kallon mawadaci mai arziki wanda ya tara duniya, ya tara dukiya a hannunsa. Daddy, ya kamata ka zo ka gaya wa mutane, shin kai kuma ta kai ka bi ka tara taka dukiyar? Shin irin wancan tsarin da 'yan kasuwa suke yi na daga nan a nan, from scratch to kaza, a fara daga nan zuwa nan, Daddy, kai ya ka tara? Shin akwai wata hanya ne da ake bi wanda ma'aikatan gwamnati ɗin nan suke yi, maybe ko ta hanyar adashi ko kuma a stipend ɗinsu, albashinsu na duk wata, suke ware naira kaza su ɗan ajiye a ɗan ɓoye har arziki ya taru a haka? Ya kamata ka fito ka wayar da kan al'umma in dai ba mugunta kake wa jama'a ba, Daddy. Saboda kai a matsayinka na public servant, a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, ka tara duniya, ka tara dukiya a kallon da muke maka, tunda kai ba talaka ba ne ba, baka cikin matsiyata, Daddy. To saboda haka ka fito ka gaya mutane ta yaya ka tara dukiya, saboda mutane su fahimta. Sannan kuma idan ka fito ka yi bayani da taro da sisin da ka tara, ka taimaki sauran ma'aikatan gwamnati ta yadda za su yi saving, ta yadda za su tara dukiya su ma. Saboda haka in dai ba mugunta ke musu ba, Daddy, dan Allah da Annabi ka fito ka faɗi yadda ka tara taka duniyar. Ban san ka taso kana gudanar da wani sha'ani na kasuwanci ba, amma mun san tarihin karatunka na ilimin addini da na zamani. Mun kuma san daga lokacin da ka kammala karatunka na zamani ka shiga harkokin wato aikin gwamnati ne, wanda a tarihin rayuwarka ga baki ɗaya aikin gwamnati kai, Daddy. Saboda haka ba mu sani ba ko a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, Daddy, ko ka shiga wani gagarumin kasuwanci. Ba mu sani ba ko akwai shago ɗaya a Kwari, ko akwai shaguna a Kwari, ko akwai a Ƙofar Wambai, ko kuma wannan kasuwa tamu ta gargajiya ta nan bakin kasuwa, ya sunanta ne ake kiranta, kasuwar Kurmi ɗin nan. To tun da yake a kasuwar ana ɗan yin harkar kayan gargajiya, daman kuma kai mutum ne na al'ada da ya fito daga gidan sarauta. To wataƙila, Daddy, kana sai da alkyabba, akwai shagunan ka na takobi, na tagwayen masu da abubuwa da ake siya, ba mu sani ba. To Daddy, mu abin da muke magana, ka san kullum al'umma suna ƙara wayewa ne.
Kuma sun san ka riƙe CBN, sun san ka yi aiki a First Banki, sun san ka yi ayyuka na gwamnati iri daban-daban, mai girma Daddy. Saboda haka Daddy, wannan ayar mu babban fatan da muke kar tai aiki a kanka, musamman yanzu da akwai buƙatar ka fito ka ba kanka kariya. Daddy, a ina ka tara taka dukiyar? Daddy, a ina ka tara naka arzikin? Shin a kasuwa ne, ko kuma kai ma dai ka fada cikin wannan ayar da ka kawo cewa arziki ba a tara shi da aikin gwamnati, aikin gwamnati waje ne na public service, aiki waje ne na bautawa al'umma? Daddy, ya abin yake ne? Akwai buƙatar lalle lalle ka fito ka warware wa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa ga baki ɗaya zare da abawa.